Tukunyar tsafi kashi na 7. Bayan komawarsu gida da tukanen biyu, Haruna da Furaira sun ji wannan faɗa har yanzu tana da matuƙar hatsari. Duk da nasarar da suka samu a tafkin, zuciyarsu tana cike da fargaba. A daren ranar, yayin da suke shirin bacci, sai wata iska mai ƙarfi ta fara kaɗawa a cikin gidan Furaira. Kafin su ankara, sai suka ji wani murya mai ƙarfi yana kira daga sama. Har yanzu ba ku gama ba. Kun ɗauki biyu, saura biyar. Idan kuka tsaya, za ku fuskanci fushin da ba ku taɓa zato ba. Furaira ta tashi daga baccinta, tana zufa tana malala. Ta dubi Haruna ido cike da firgici. Haruna, dole ne mu gama wannan aikin. Ban jin za mu iya rayuwa cikin wannan tsoro da barazana. Da safiyar washegari, Haruna ya yanke shawarar zuwa wurin malamansu domin neman ƙarin taimako. Amma kafin ya isa, sai ya ga wata matsoraciyar mace a bakin ƙofar gidan Furaira. Matar ta kasance cikin tsohuwar riga mai datti, kuma idanunta sun cika da ja. Haruna ya tsaya yana kallonta da mamaki kafin ta fara magana da wata murya mai kama da ta maza. Ku bar tukanen da kuka ɗauka, idan ba haka ba zan ɗauki rayuwar wani daga cikinku. Nan take Furaira ta karanta Ayatul Kursiyu da ƙarfi, amma matar ta yi dariya mai ban tsoro sannan ta ɓace cikin iska. Wannan ya tabbatar musu da cewa suna cikin babbar matsala. Haruna da Furaira sun tattara malamai da masu ruƙiyya guda biyar suka nufi dajin Tsaka Mai Wuya, wurin da ake zaton sauran raguwar tukanen suke. A yayin tafiyarsu, sun ci karo da wata tsohuwa da ke zaune a ƙarƙashin wata bishiya. Tsohuwar ta kalle su sannan ta ce, Ku ne masu neman tukane, idan haka ne dole ku fuskanci gwaji kafin ku iya ƙarasawa. Tsohuwar ta nuna musu wata ƙasa mai cike da ƙuna sannan ta ce, Dole ne ku wuce ta nan, amma duk wanda zuciyarsa ba ta da tsarki, wutar za ta cinye shi. Haruna ya dubi malaman da Furaira, mu dogara ga Allah, in ji shi. Suka fara karanta addu'o'i sannan suka fara wucewa. Duk da cewa wutar tana yi kamar za ta kama su, amma suka tsallake lafiya. Bayan sun tsallaka ramin wuta, sai wata iska ta taso daga cikin dajin. Sannan wani aljani mai girman gaske ya bayyana. Ya dube su da ido masu wuta sannan ya ce, Kun fi ƙarfin da na zata, amma sauran babbar jarabawa kafin ku kai ga raguwar tukanen. Haruna da Furaira sun san cewa komai yana ƙara girma. Sun san cewa sai sun kammala wannan faɗa kafin su samu kwanciyar hankali. Amma shin za su iya?